Addinin Musulunci, balma suna fadawa cikin shika-shikan Musulunci waɗanda a kansu aka gina Musulunci, ta yadda idan babu su addinin Musulunci ya rushe. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa mutane, "Walillahi ala nasi hijjul bait." Allah ya ɗora wa mutane cewa sai sun ziyarci ɗakinsa mai alfarma, manistata'a ilaihi sabila, ga duk wanda ya samu damar yin hakan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta aikin hajji, ta ce, "Inna Allaha qad kataba alaikumul hajj fa hajju." Ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin hajji, don haka duk mai halin aikin hajji ya je aikin hajji. Shi yasa kuma kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci aikin hajji a cikin bayani akan menene Musulunci, sai ya ce aikin hajji yana cikin ma'anar Musulunci. Don da aka tambaye shi, ma huwa mal akhbirni anil Islam, sai bai ce al-islamu huwa al-istislamu lillahi bit tauhidi, sai ba da definition ba, a'a, sai faɗi ayyukan cikin Musulunci din, saboda su ne Musuluncin. Domin duk yadda kai da definition din, in baka yi waɗannan ayyukan ba, to bai zama Musuluncin ba. Shi yasa ya ce Musulunci shine. Haka aikin hajji yana cikin shika-shikan Musulunci, yana cikin abubuwa guda biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullahi bin Umar, "Buniyal islamu ala khams." A kansu aka ɗora Musulunci, aka ɗora harsashin gininsa. Don haka idan suka rushe, harsashin tubalin ginin Musuluncin ka ya rushe, don haka zai iya sa Musuluncin ka ma ya rushe kenan. Sannan kuma suna da falala a Musulunci. Duk wanda Allah ya bashi dama, bayan ya gama da waɗannan ayoyi da hadisai da suke nuna farillan aikin hajji da wajabcin umra, to mutum ya je ya maimaita min, to ka ƙara na alheri kuma ka yi na taɗawu'i. Aikin hajji shekara zuwa shekara, idan ka samu dama har ka mutu kana da kuɗi, kowace shekara ka je aikin hajji. Kana da lafiya kuma kana da hali, kowace shekara ka je aikin hajji. Idan kana da hali, kowace shekara ka je umra. In halinka ya fi haka, kowane wata ka je umra. In halinka ya fi haka, kowane sati ka je umra. Kai wanda ya ga dama in zai iya ma kullum ya je umra. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Abdullahi ibn Umar, tun daga lokacin da ya fara aikin hajji, shi bai taba daina aikin hajji ba har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa. Sannan umra kan bai san adadin su ba. Shi yasa iya shekarunsa daga lokacin da ya fara aikin hajji har zuwa lokacin rasuwarsa shine iya yawan aikin hajjinsa. Yawan umrarsa kuma shi kan wannan ba a kirgawa. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi dama yayi yawan aikin hajji, yayi yawan umra. Faman hajjal bait sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira dangane da falalar aikin hajji da umra, yace, "Man hajjal baita," ko a wata riwaya ma, "Man atal baita falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu." Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Duk wanda ya ziyarci wannan ɗaki, don haka ko aikin hajji ko umra ne, ba dole sai aikin hajji kaɗai ba, kuma ya je ya yi aikin hajji ko umra tsaftatacce, tsarkakakke, wanda a cikinsa babu abun Allah wadai wanda ke karya aikin hajji ko umra, zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga ashe yawan abubuwan da ake na gwagwarmayar rayuwa, yau za a yi laifi ta nan, gobe za a yi ta can, jiya an yi wani, yau ma za a yi wani, gobe ma ta yiwu za a sake wani. Ana kankare su ta hanyar yawan umra da yawan aikin hajji. Duk lokacin da ka je umra ka dawo, da duk lokacin da ka je aikin hajji ka dawo, da yardar Allah an wanke maka dukkan zunubanka kamar ranar da mahaifiyarka ta haifo ka duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yace, "Al'umratu ila al'umrati kafaratu lima bainahuma wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna." Yace ayi umra kuma a sake wata, kafara ne a tsakaninsu. Aikin hajji kuwa bai da wani sakamako a wurin Allah sai dai a baka tukuicin aljanna. Sannan ya tabbata cikin hadisi na Adi ibn Amira al-Kindi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aikin hajji da umra suna wanke zunubi kuma suna kore talauci.
Kamar yadda ziga-zigi yake wanke dattin ƙarfe. Ya ce tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyani al-faqra wa dhunub kama yanfi al-kiru khabath al-hadid. Ku riƙa yawaita maimaita aikin hajji da umra, domin su suna wanke dauɗa na zunubanka, suna kuma kore maka talauci da yardar Allah, kamar yadda ziga-zigi na ƙira yake tafiyar da datti na ƙarfe. Haka waɗannan duk suna nuna falalar faman hajjal baita aw i'tamar. Allah Ubangiji ya bada dama ga dukkan musulmi, Allah ya bashi dama yayi.